Kishin Baby Nice ya tashi akan auren G-Fresh. 'Yan ta'adda sun fara shiga kudancin Najeriya. Masoya sukan ce so gaman jini, sannan kuma sukan ce so ba ƙarya ba ne. Wato dai duk inda aka ce akwai soyayya, to fa ba ta tafiya, in dai har soyayyar ta gaske ce. A nan ma dai kusan abin da ya faru kenan akan tsohuwar budurwar G-Fresh, wato Baby Nice. Duk wanda yake bibiyar shafin TikTok tun farko ya san Baby Nice da G-Fresh aka santa. Tsohuwar budurwarsa ce wadda wasu ma sun ɗauka cewa za su yi aure. Kuma G-Fresh ya kasance tare da Baby Nice tun kafin ya haɗu da Sadiya Haruna, tun kafin ya haɗu da Albert Charles Borno, haka tun kafin ya haɗu da wannan matar da ya aura yanzu, wato mai suna Maryam, wadda yake wa laƙabi da Nicki Minaj. Yanzu dai kafin mu je ko'ina domin ku fahimci wannan labarin, bari ku ji abin da wasu ke faɗa akan matar G-Fresh ta yanzu, wato Maryam, wadda G-Fresh ɗin ke kiranta da suna Nicki Minaj.
Idan kana neman jaka ballagaza wanda bata san mutuncin aure da mutuncin mijinta ba, tara ko mata duniya, to ka samu wannan amaryar G-Fresh ɗin, wato Nicki Minaj. In ka samu Nicki Minaj ɗin nan, to an shafa fatiya.
Ban taɓa ganin dabba da ƙiƙiya jahila mai kan aladu irin matar G-Fresh Al'amin. Da gaske ne wannan magana, sarkin mata gaskiya ya faɗa. Don uban babanka an zage ta, dabba da ƙiƙiya jahila mara kishi mara kamun kai.
To me ya zafi ake aika wa matar G-Fresh waɗannan zafafan kulakulan kausasan maganganun? Da farko ana ganin cewa alaƙar G-Fresh da Sadiya Haruna a yanzu wata alaƙa ce da bai kamata matar da ya aura ta bari a dinga yi ba. Ya kamata duk yadda za ta yi a matsayinta na matar shi ta raba shi da Sadiya Haruna. Wannan ne abu na farko da yasa ake zagin matar G-Fresh, ake cewa ba ta da kishi. Bayan wannan kuma wani abu ya sake faruwa yanzu tsakanin G-Fresh ɗin da tsohuwar budurwarsa, wato Baby Nice. Kuma abin ya faru ne a gaban matar G-Fresh, wato Maryam, wadda yake kira Nicki Minaj, inda G-Fresh ɗin ya buɗe shirin kai tsaye a TikTok, wato live program. Kuma G-Fresh ɗin yana tare da matarsa a lokacin da ake wannan shirin. To a shirin ne fa Baby Nice ta shigo aka kuma tattauna da ita. To a cikin shirin ne Baby Nice a matsayinta na tsohuwar budurwa a gurin G-Fresh ta furta wasu maganganu, kuma matar G-Fresh tana ji tana gani, a gabanta aka yi komai. Wannan ne yasa ake ganin kishin Baby Nice ya motsa akan auren da G-Fresh ya yi. Sannan ita kuma matar G-Fresh, wato Maryam, da ta bar Baby Nice take waɗannan maganganu ba tare da ta dakatar da ita ba. Wannan ita ma ya janyo mata zagi, kuma ana ganin ba ta da kishi kwata-kwata.
Ai da muka zo sai muka yi bura uba muka ce walad dalin, ai an tashi wasa.
Baby Nice tana nan, ita ma za a ce walad dalin nan mu yi buro uban mu akan.
Amma dai duk inda uwar gida take tana nan a mazauninta na uwar gida wallahi.
Maryam, ki daina sauke ta allo mana. Ki daina sauke ta allo, Maryam.
Idan kika ga ban auri Garba ba, wallahi tallahi na ɗau kaddara, saboda ni na san na so shi kuma na mai halacci.
Mai kyau, mai kyau, Baby Nice.
Ba ni daga baya kenan, kowa ya san Baby Nice da Garba ya santa wallahi.
Sai ga Baby Nice ba ta da lafiya ta zo tana
Duk wanda ya san ni da Garba ya san ni.
Baby Nice, ni ce shaida.
Ita kanta Maryam din da ni ta san shi, matar tashi ta yanzu.
An ce da ki haƙuri yanzu ko
Na ga miki Baby Nice ni shaida ne, Baby Nice ni shaida ce.
A ina ga ita ta haɗa mu da shi.
To ko kin ga ko Maryam ta bari ko kar ta bari dai, idan Allah ya kaddara, ni wallahi na ɗau hukuncin Allah, ko ban aure shi ba na san daga Allah ne.
Wallahi ba za mu bari ba, ba za mu bari ba.
Haka ne sosai sosai.
Ni kawai inda na yadda da Ubangiji, na yadda da hukuncinsa.
Ba za mu bari.
Shi yasa kika ga na yi tawakkali wallahi, ko da ya aure ki Maryam sai da na yi addu'a ina farin ciki, kuma na kafe hoton ki da nashi, kuma na muku waƙa, ko da ina kishi a raina na yi namijin ƙoƙari.
Sosai, haka ne kan sosai sosai wallahi, haka ne sosai.
Amma kin ci baiwar Allah da ta ce ba ta kishi da ni, yanzu kuma ta ga da gaske ina son shi fa.
Wallahi wallahi muna kishi, ai da mun ɗauka wasa kike, ashe da gaske.
A ni ba wasa nake ba, da gaske nake, ina son shi wallahi.
To ba zai yiwu ba, ba a wasa da mu irin haka.
To ai hukuncin Allah ne, Allah nake gaya wa, idan mijina ne zan aure shi, in ba mijina ba ne wani zan aura.
Ɗaya biyu sai ki sako mana Allah fi sabilillahi.
Sai ku sa amarya ta ji ba daɗi, ku bar amarya ta ji.
A to ai ta san komai amaryan, ita ta sani.
Ai ba na
Eh, duk da haka gaskiya da ke san mu mata akwai
Amma za mu haɗu da kai kai.
Baby na kukan da ta ci akan shi fa.
Yadda aka yi wata 5 ɗin nan haka za a yi shekara 500 ana tare insha Allah.
Wallahi tallahi ina son shi fa, ina son shi. Allah ya baka lafiya.
To akan wannan batu ne mutanen da suke kan live ɗin suka buɗe wa G-Fresh wuta akan cewa abin da ya bai dace ba, sannan kuma suka gargaɗe shi akan cewa ko da wasa kar ya ƙara yin irin haka a nan gaba.
Ya wai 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 eh mana. Wata mace sai za ta yadda da wannan abun a cikin.
Wallahi karki yadda.
Wallahi babu kan ki daina yadda da kalan wannan. Wasa wasa banda wasan baby and
Gaskiya gaskiya kar ka ƙara gaskiya ku haɗa baki mu mai faɗa.
Ita ne ya auro za ta yadda in zo live
Ku haɗa baki a mai faɗa kar ya ƙara, ba ma son irin wannan
Yanzu don Allah da ita ne ya auro za ta yadda na hau
Kar ka ƙara, ba ma so.
Wallahi ba za ta yadda ba.
Ba ma so, kar ka ƙara. In ba haka ba kuma wallahi tallahi fushi za zai yi.
Ga Adams ma ya ce.
Ga Adams nan ya ce oga no good. Gaskiya to kaji an
Wani abu yin mutum yana kawaici fa ba wai bayi da kishi ba ne, kawaici ne kawai.
Wallahi kawaici, wallahi amarya kina da kawaici ma wallahi kina da ƙoƙari.
Mata kishiya ba da ta ga gadangadan kishiyar za a yi ta fara.
Ba haka ta ce ba, ba haka ta ce ba, ba haka ta ce ba.
Wallahi anti amarya
Idan ta ce a mata kishiya kuma sai a ci mata fuska.
Allah baki haƙuri.
Wa ɗaki ki yi haƙuri.
Wallahi kin san Allah fina duk abun da ake baya baya damuna ba ko ina kau da kai ne.
Wallahi anti ba ne kina da haƙuri. Wallahi kina kau da kai, wallahi mun sani. Shi yasa ni ba na bari a yi a gaba na in yi shiru.
Duk abun da
Dama ni ba na shiru.
Wallahi kina ƙoƙari.
Dan Allah G-Fresh, dan Allah duka a bar maganan nan, dan Allah anti Maryam ki haƙuri a bar maganan nan, in Allah yadda ba zai ƙara ba, alfarma annabi wasa yake. Bakin nan kar ka ƙara dan Allah.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma 'yan ta'adda sun fara shiga kudancin Najeriya bayan sun riga sun gama mamaye wasu jihohi a arewacin Najeriya. Wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda mai hatsarin gaske, wato mai taken Mahamuda, ta bayyana a jihar Kwara da ke kudancin Najeriya. Bayanai sun ce ƙungiyar ta samu mafaka ne, wato maɓoya, a wani ƙasan gurmin daji da ake kira Kainji Lake National Park, kuma daga dajin ne suke kai munanan har-harensu musamman a garuruwan da ke kusa da dajin, har ma da wasu sassa na jihar Neja wadda take makwabtaka da jihar ta Kwara. A yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da cewa mazauna kusa da dajin sun fara tattara kayansu suna barin garuruwansu, wato suna yin hijira daga garuruwansu zuwa wani gurin daban, saboda duk wanda ya ci gaba da zama a yankin to fa tabbas sunansa marigayi. Wani bawan Allah wanda ɗaya ne daga cikin mazauna yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida wa shafin BBC Hausa cewa ƙungiyar ta daɗe da kafuwa ba tun yanzu ba, aƙalla ta kai shekara 3 da kafuwa. Da farko ƙungiyar ta nuna cewa babu ruwanta da mutanen gari, hakan ne sa aka saki jiki da ita. Daga baya kuma ba gaira ba dalili sai ta fara kashe mutanen garin, tana kuma hukunta mutane ba tare da sun aikata wani laifi ba. Cikin tsananin takaici da damuwa, mazaunin yankin da yake bada labarin ya ce, kashi 95 na mutanenmu manoma ne, to yanzu sun ce ba mu da damar yin noma. Kaga dai yanzu mutuwa ce ke fuskantar mu ba ma yunwa ba.